Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alƙawari kan cewa za mu ke kawo muku bidiyoyi kala-kala na yadda za ka ƙara wa wayanka kyau ko za ka ƙara wa wayanka ƙarfi ko wani abu daban. To, a yau ma muna ɗauke da bidiyo na yadda za ka ƙara wa wayanka ƙarfi. Akwai codes ɗin da za ka yi amfani da shi wajen ka ga cewa ka maida wayanka ta koma 4G, either ko Infinix ne ko Itel ne ko kuma wani dai waya, ƙaramar waya wacce ba ta da ƙarfi sosai. To, za ka yi amfani da wannan code ɗin da za mu nuna wajen ka ga cewa ka ƙara wa wannan wayan taka ƙarfi ta yadda daga zaran ka kunna ta sai ta koma 4G. A biyo mu a sannu a hankali cikin ƙoshin lafiya cikin wannan bidiyo don ganin yadda al'amarin za ta kasance. Don a wannan code ɗin da za ka yi amfani da shi, idan baka bi abun yadda ya dace ba, to za ka iya ɓata wayanka. So don Allah mutane, a bi abun yadda ya kamata don ganin yadda abun za ta kasance. Idan baka yi subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing. Idan kuma ka yi subscribing, ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ta burge ka. Sa'annan ga mai tambaya ko mai buƙatan wani abu daban, zai iya mana tambaya a comment section ta yadda za a samu amsan shi a lokacin da yake buƙata.
To jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da shigowa wannan bidiyo. Kamar yadda muka yi bayani a baya kan cewa lallai wannan code ɗin za ka yi amfani da shi wajen ka ga cewa ka ƙara wa wayanka ƙarfi, wayanka ta dawo 4G ta yadda za ta dinga sauri wajen browsing kamar yadda manyan wa'insu wayoyi suke. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ka shiga dialog naka, sai ka danna *#*#. Bayan ka danna wa'innan, sai ka danna 4636, sai ka danna hash, sai ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna star. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ta kawo ka zuwa ga wannan guri. Bayan ta kawo ka wannan guri, sai ka shiga wannan na farko. Bayan ka shiga wannan na farko, sai ka zo ka, to a wannan guri mutane sai a bi a hankali, kar a shiga wannan mobile radio power ɗin, sabida idan ka shiga wannan guri wayanka za ta samu matsala sosai. A kula sosai a ga cewa an bi abun a hankali a hankali ta yadda ba za a samu wata matsala ba. To daga zaran ka shigo wannan guri, to daga zaran ka zo ka wannan guri, sai ka shiga, za ka ga wani ɗan ƙaramin arrow a nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai nuno ma wannan guri. Sai ka kula da kyau, sai ka dawo daga nan sama. In ka dawo daga nan sama, gashi nan za ka ga an rubuta LTE only. To wannan LTE only ɗin nan shi za ka shiga. Idan ka danna shi, shikenan, yanzu wayanka ta koma 4G da yardan Ubangiji. Za ka ga daga zaran ka gama wannan kuma sai ka To daga zaran ka gama wannan, waƴansu wayoyin za ta iya nuna maka wani alama ta good a nan sama, sai ka danna shi. Waƴansu kuma baya nunawa. Daga nan kawai sai ka fita gaba ɗaya. Bayan ka fita gaba ɗaya, sai ka kashe wayanka, sai ka ƙara. Bayan ka kashe wayanka, sai ka ƙara kunnawa. Idan ka kashe wayanka ƙara kunnawa, daga nan za ta nuna ma 4G ɗin zai harbo a sama. To idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Ga wanda ba su yi subscribing ba, sai su yi subscribing. Kamar yadda muka yi bayani kan cewa akwai kyaututtuka, akwai gasa da za mu yi wanda za a samu kyauta mai tsoka. Kuma insha Allahu ba tare da wani ɓata lokaci ba, mun kusa kawo lokacin da za a yi wannan gasa ɗin. So ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna ƙararrawa na sama ta yadda daga zarar mun saki bidiyo za ka samu sanarwa akan lokaci a kuma kan tsari. Da Allah idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like, saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, mun gode sosai, mun gode masoyanmu.